Kowane tsuntsu.
Gidansu yake Invicta Nasara FM ke gabatarwa.
Muna neman gwamnati ta kwatan mana haƙƙinmu a gurin wa'annan bayan Allah. A ce wannan fili tunda mallakinmu ne, a dawo mana da abunmu.
Galibi duk abubuwan da ke faruwa na cin amana, ai gwamna bai sani ba. Wasu 'yan tsiraru ne suke amfani da sunan shi suke zuwa suke ɓata mai suna.
Wasu al'umma kenan ke korafin cewa yadda aka maida musu da filaye an kaka mai da ɗan wani naka, inda suka waye gari kwatsam suka ce an ba wani kamfani filayensu. 'Yan adam harshe na cewa duk wanda ya ce uwar wani ba za ta yi bacci ba, babu shakka shi ma tasa ba za ta rintsa ba. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta yi nasarar tarafken tafke wani sarkin 'yan daba, inda kuma yake ta zazzara idanu.
Kai me kake da ita, sabon sarki na ƙauraye?
Ina kare jiki.
Hausawa kan ce ikon Allah wai na kwance ya faɗi, an gano wani ma keken kogi ne a duniyar wata. Wa'innan da ma wasu ƙayatattun rahotanni na nan kunshe a cikin shirin Kowane Tsuntsu na wannan rana.
Gidansu yake Invicta Nasara FM ke gabatarwa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, sunana Aliyu Hussaini Badukko. Sannan ka da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Kowane Tsuntsu na wannan rana. Shirin Kowane Tsuntsu dai shiri ne a bisa al'ada ke kawo maka rahotanni iri-iri, kama daga ban tausayi, ban dariya, ban al'ajabi, har ma da ban haushi. Har wa yau, shirin bai tsaya nan ba, domin ko yakan yi zazzarfan bincike kan lamuran da ya shafi al'umma. Za mu faro shirin namu ne da batun koken da wasu al'umma unguwa Hayin Ɗan Bushiya da ke ƙaramar hukumar Cikun a nan cikin garin Kaduna, inda suke kokawa kan cewa ana so a musu karfa-karfan filayensu wanda suka ce sun mallake shi ne a hukumance kuma kusan tsawon shekaru 10 da suka gabata. Bayan da suka ce duk wata hanyoyi da ya dace a bi sun bi wurin mallakan filayen, amma kuma da rana tsaka suka waye gari suka ga an mallaka wani kamfani, kamar yadda suka shaidawa Kowane Tsuntsu.
Ladi Sani Yargoje, mazaunin nan Hayin Dan Bushe, New Millennium City. Wannan guri da aka zo ana diga, gaskiyar magana a gwamnatance mu ma mun sai gurin nan, kuma an sayar mana kuma mun biya. Sai muka ji wani labari an halatta gurin a hannun wani wanda shi yana ma kirarin kamar kyauta aka bashi. Mu kuma da kuɗin mu muka saya. Akwai takardu da aka mallaka daga gwamnati, muna da su.
Sunana Alhaji Abdullahi Bala. Wannan wuri ni na mallake shi tun 2012. Kawai aka kira ni cewa ga wasu sun shigo fili na suna ta gwaje-gwaje. Filayen guda bakwai ne, na mutum bakwai ne a jere haka. Na je na biya kuɗin da ake biya na abin nan, aka yi acknowledging ɗina kuma akan wannan wurin nawa a KADGIS. Ga acknowledging ɗin, ga receipt da muka biya. Bukatan gwamna ya duba wannan al'amarin namu a cikin adalci shi da muka sani.
Sunana Bashir Ismail, mazaunin nan Millennium City. Abin da ke faruwa shine muna da wurinmu, mu bakwai muke da wuri. Gwamna ya zo ya ce duk wanda yake da gona, da wanda yake da fili, da wanda yake da gida, a zo a yi regularization, a yi rijista. Mu ma muka je muka yi rijista, aka ba mu KDL number, muka je banki muka biya. Mu muna buƙatar a taimake mu, filin mu a dawo mana da filin.
Sunana Ibrahim Umar, shugaban 'yan gwangwani na Millennium City kuma Algon Chairman na Kaduna State na Sodi 'yan gwangwani. Gwamnati ta shigo cikin wannan al'amari ta taimaka saboda maganin wannan abu, saboda gudun abin da zai zo zama fitina a tsakanin al'umma gaba.
Sai dai da yake ba ma kwanmu sai da zakara. Hakan ya sa muka ji ta bakin shugaban sashen kula da filaye na hukumar KADGIS, wato Umar Abubakar, inda ya ce batun wannan filaye tuni gwamnati ta mallaka wani kamfani. A cewar sa gwamnati ce yake da haƙƙin ba da fili ko kuma karɓarsa.
Bisa takardun da aka zo a gabatar min da yanzu da na gani na da su masu korafin bai nuna cewa su suna da fili ba, su ma suna neman fili ne gwamnati ta ba su. Takardar acknowledgement din tana nuna cewa sun yi applying ne kamar yadda kowa yake applying cewa a ba su, suna neman a ba su za su yi shaguna. To duka waɗannan gurin tun daga bakin gada abin da ya can cikin nan gwamnati ta riga ta biya compensation ta karɓa. To wannan gurin da ake magana a shekarar 2021 gwamnati ta ba wani kamfani, gwamnati ya ba wani kamfani, su ma za su yi plaza ne a gurin, kuma sun biya kuɗaɗen gwamnati kamar yadda doka ta tanada.
Sai dai duk da feɗe biri ya wutsiya da wannan jami'i na gwamnati ya yi, har yanzu dai al'ummar na ci gaba da kira ga gwamnatin jihar Kaduna Da ta yi wa Allah da annabinsa da ta duba wannan lamari, inda suka ce wannan fa fili gominsu ne.
Bashir Ismail. Biyo baya washe gari muka zo muka ga sun ci gaba da aiki. To a bisa doka in ka ga mutum yana aiki bai kamata ka zo ka ture ko ka hana shi ba. Kuma ya yi supporting ɗinmu 100% akan kada mu tada hankali. Kuma hakan ta faru, ba mu tada hankalin kowa ba, muka ba su dai suna aikin su.
Sunana Ibrahim Shehu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Muna neman gwamnati ta kwatan mana haƙƙinmu a gurin wa'annan bayan Allah. A ce wannan fili tunda mallakinmu ne, a dawo mana da abinmu.
Sunana Al-Mustapha, ɗaya daga cikin masu mallakan fili a wannan wurin da muke. Gaskiya ba mu ji daɗin abun ba. Mai girma gwamna ya bayani akan a ba ma kowa haƙƙin shi, a yi regulation akan wannan wurare. Mun bi wannan duk process ɗin.
Da fatan mahukunta za a duba wannan batu. Ta wannan kenan. Da shirin namu ya tsallaka jihar Katsina kuwa, rundunar 'yan sandan jihar Katsina ce ta yi nasarar caraken cafke kama wasu ɓata gari, ciki har da sarkin 'yan daban jihar Katsina wanda ya shura a gurin aika-aika, wato Umar Abubakar, ɗan kimanin shekaru 22, da kuma wasu mukarrabansa guda biyu. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina SP Gambo Isa ya ce sai da aka yi karan batta kafin wannan ɗan saurayi ya faɗa hannunsu, kamar yadda ya bayyana wa kowane.
A ci gaba da muke yi da yaƙi da farautar ƙauraye waɗanda suka addabi al'umma da buge su da musu fashi na waya, kamar yadda kuke gani mun yi nasarar kama waɗannan matasa waɗanda suke su uku. Na farko dai akwai Umar Abubakar wanda ake wa lakabi da Sabon Sarki, ɗan shekara 22, wanda yake gawurtacce ne kuma ya shahara wurin harkar ƙauranci, ɗan daba ne shi, domin har sarauta yake da ita na Sabon Sarki na ƙauraye. A lokacin da muka samu labari na sirri, jami'anmu sun kama shi, kuma don ya nuna musu da gaske cewa shi ƙaura ne, ya falle wannan zungureriyar wukar da kuke gani, wanda a garin kokowa da jami'anmu har ta kare, yana nema sai ya burmawa wani daga cikin 'yan sanda. Kuma da yadda Allah ya ba mu nasara aka kama shi kuma aka karɓi wannan wuka a hannunsa, kamar yadda za ku ji daga bakinsa.
A nasu ɓangaren, wayannan matasa 'yan bana bakwai da kansu ke hayaƙi sun yi ƙarin haske kan yadda suka faɗa wannan kuma.
Wannan wukar, kai wa masu kallonmu da sauraronmu bayani, kai me kake da ita, Sabon Sarki na ƙauraye?
Ina kare jikina.
Kana kare jikinka da ita.
Dama Hausawa kan ce duk wanda ya ce wutar kara ta kwana shine ya kwana bai rintsa ba. Mai sauraro, kana sauraron shirin Kowane Tsuntsu ne da ke zuwan maka daga sashen Hausa na gidan rediyon Victor Nasara, wacce ke watsa shirye-shiryenta a kan mita 98.9 a zangon FM.
Dan gidansu yake, Invicta Nasara FM ke gabatarwa.
To madalla. Idan muka sake komawa jihar Katsina, rundunar 'yan sandan jihar Katsina ce ta ƙara nasarar carafken cafke wasu matasa guda biyu da ake zargin su da kwata halin ƙuruciyar bera, inda suka sace wayoyin salula guda ɗaya har guda 48. Sai dai a ƙoƙarin su na tsallakawa da wa'innan wayoyi zuwa ƙasar Nijar domin yin ɓadda bami, dubinsu ta cika, inda kuma 'yan sanda suka kama su tare da yin holansu a sharkwatar rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina. Kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina SP Gambo Isa ya bayyana wa Kowane Tsuntsu yadda shi wannan kame ta kasance.
Na farkonsu shine Abubakar Haruna wanda ake wa lakabi da Zagi, ɗan shekara 22 da ke zaune a unguwar Unwala, da Ibrahim Sani wanda ake wa lakabi da Sisi, shi ma ɗan shekara 22 da ke 23 da ke Goron Gida. Sun faɗa cewa waɗannan wayoyi da aka samu guda 48 a hannunsu sun karya shagon wani bawan Allah a tsohuwar kasuwa mai suna Jamilu, kuma inda suka kwashe masa waɗannan wayoyi. Jami'anmu sun tambaye su me za ku yi da su, suka ce za su ɗauka su shiga jamhuriyar Nijar da su domin a can ne za a sayar ba tare da an iya ganowa ba.
Su ma a nasu ɓangaren wa'innan matasa da ake zargi sun ce sata fa ba ta adasu ba ce, illa dai kawai sheɗan ne ya buga musu gangan ma'azu inda ya kai su ya baro.
Sunana Abubakar Haruna.
Abubakar wa?
Abubakar Haruna. Tsotsai ne. Ba kuma 'yan sanda haƙuri. To ni dai domin Allah ko da aka ɗauki wannan wayoyi ko guda bata zo hannuna ba. Domin Allah, domin Annabi, yadda suke cikin buhu aka ba wannan ya je kawai bibi, shi kuma bibi ya je zai ɓaddo su. To ni ina ba hukumar 'yan sanda haƙuri. Wannan shine na farko, shine na ƙarshe.
A'a, ba gaskiya kake.
Wallahi.
Sunana Ibrahim.
Ibrahim wa?
Sani.
A ina kake?
Dogon Gida. An yi aikin wayoyin nan, an bani su kuma ni ba wanda na sani in ba Bibi ba.
Aiki jimana, aiki yaya, kaman yaya aiki, yi mana bayani.
To an ɗauki wayoyin nan, shagon ne aka ɓalle.
Da wa da waye kuka yi aikin?
Mu uku ne. Ni dai mu muna bakin hanya. Sai aka ce wa za a saida ma, na ce a saida Bibi. Aka ban su na ce na kai mashi.
To mu ana sai mu ce Allah ya kiyaye mu da hawa dokin zuciya. Al'umma gabaki ɗaya dai ta dogara ne akan binciken masana, inda masana ke yin zuzzurfan bincike domin gano wasu abubuwan da ka iya amfanan jama'a ko kuma akasin haka. A nan ma dai masanan ne suka yi wani bincike a duniyar wata, inda kuma binciken ya nuna musu cewa a fa duniyar watan akwai wani ma keken kogi. Sai dai ba mu sani ba ko ana ninkaya a cikinsa ko kuma dai ana masa ne nesa-nesa kallon kura. Domin sanin wannan amsan baran bi wakilin Lirwani Abubakar. Lirwani Jamuji.
Shi dai binciken wanda manazarta a jami'ar albarkatun ƙasa da ke birnin Wuhan na ƙasar Sin wato China suka gudanar ya dai yi nuni da cewa a tarihance an taɓa samun kasancewar teku a duniyar Mars, wacce ɗaya ce daga cikin duniyar jannati guda bakwai da masana kimiyya suka gano. Tawagar manazartan ƙarƙashin jagorancin Farfesa Ziolong na jami'ar ya ce a bayanai da kuma ƙididdigar da suka tattara sun ga sinadarai iri daban-daban da ke da alaƙa da albarkatun ruwa a yankin arewacin duniyar ta Mars, ciki har da kalan dutsen da ake yawan samu a cikin ruwa da ake kira da sedimentary rocks. A cewar Farfesa Ziolong, na'urar ɗaukan hoto da kuma bidiyo da suka yi amfani da shi ya nuna yadda aka taɓa samun teku a duniyar ta Mars, kuma ya ce ƙwararan hujjojin su tabbatar da faruwan hakan. Ko a baya an taɓa samun wani bincike da ya nuni da cewa an taɓa samun albarkatun ruwa a duniyar ta Mars wanda ke da kusanci da rana, amma bai samu karɓuwa ba a lokacin kasancewar an samu shakku a kai. Tare dai wannan binciken ta jami'ar ta Wuhan aka wallafa a mujallar bincike ta National Science Review. Ƙarshen rahoton kenan, Rilwana Abubakar, kowane tsuntsu.
To an gaida ɗan Halima, mijin Halima, kuma Abba ga Mardiya. Da wannan rahoto na wakilinmu Lurwana Abubakar muka kawo ƙarshen shirin Kowane Tsuntsu na wannan rana. A madadin shugaban sashen Hausa na gidan rediyon Victor Nasara Aminu Sani Sado, sai abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku. Aliyu Husaini dan mutan ba da kuke cewa a huta lafiya.
Dan gidansu yake, Invicta Nasara FM ke gabatarwa.
Ana cigiyan wani mai kaya da kayan suka faɗo a wata motar golf a nan cikin garin Kaduna. Idan Allah ya sa shi mai wannan kaya ya ji ko wani makusance shi, zai iya tuntuɓar mu a kan lambar waya kamar haka: 09063641871. Allah ya sa ya dace.